Yanke Shehu Abdul Jabbar hukuncin kisa biyu bayan kalaman ɓatanci da ya akan addini. Sa'annan kuma zazzafan martani daga gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabir Yusuf, zuwa ga tsohon mataimakinsa Abdulsalam Gwarzo. Gagarumar zanga-zangar 'yan jam'iyyar adawa a cikin babban birnin tarayya Abuja akan wato matakin da hukumar zaɓe ta INEC ta gama ɗauka akan jam'iyyar haɗaka ta ADC. Zazzafan martanin gwamnatin tarayya zuwa ga gwamnatin ƙasar ta Amurka. Duka waɗannan su ne kanun labarai waɗanda za mu tattauna a halin yanzu. Kamin muna neman alfarma ku da ku mana liking, ku mana sharing, idan so samu ne ku mana subscribing idan ba ku ba, domin hakan zai ƙara ba ku dama ku ga wasu sababbin bidiyon naku, bidiyo ka namu idan muka ɗaura a wato YouTube channel namu. Kuma muna neman alfarma ku da ku mana sharing ɗin wannan bidiyon, domin hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwar yin wasu, wato kawo muku wasu sababbin bidiyo da kuma wasu labarai a duk lokacin da wato hakan ta samu. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya mai da zazzafan martani zuwa ga tsohon mataimakinsa Abdulsalam Gwarzo, wanda ma ya bar jam'iyyar ta APC, ya bar jam'iyyar ta NNPP zuwa jam'iyyar haɗaka ta ADC, yanda shi kuma Abba Kabir Yusuf ya bar jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC. Cikin martanin da Abba Kabir Yusuf ya yi wa wato tsohon mataimakinsa, wanda sakamakon basa jam'iyya guda ɗaya shine dalilin da ya sayayya har wato tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano Abdulsalam Gwarzo ya yi maza maza ya aji wannan mukamin na mataimakin gwamna zuwa komawa jam'iyyar haɗaka ta ADC a halin yanzu. A jawabin Abba Kabir Yusuf dai ya bayyana cewa tsohon mataimakinsa ya yi yunƙurin ya tunkurar da shi, ya tuntsurar da shi ƙasa, don ganin cewa bai zamo ɗan takarar gwamnan, bai kasance a matsayinsa da yake ci gaba ba wajen kasancewa ɗan takarar gwamnan jihar Kano, domin shi wato Abdulsalam Gwarzo ya kasance ɗan takarar gwamnan jihar Kano a zaɓen shekara ta 2027 mai zuwa. Da farko dai gwamnatin ƙasar ta Amerika ce ta fara umartar jami'anta da suke ofishinta na jakadancin ƙasar ta Amerika da ke cikin ƙasar ta Najeriya da su yi maza maza su gaggauta barin ƙasar ta Najeriya zuwa komawa ƙasar ta Amurka, sakamakon yadda matsalar rashin tsaro ta taɓarɓarewa a kan sakacin shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu. Gwamnatin ƙasar ta Amerika ta faɗa wa 'yan ƙasarta da su bar ƙasar ta Najeriya a sakamakon yadda matsalar rashin tsaro ta yi mummunar taɓarɓarewa a cikin ƙasar ta Najeriya. Har ma ta kai gwamnatin ƙasar ta Amerika ta bayyana cewa wannan matsalar rashin tsaro ta faru ne sakamakon sakacin shugaban ƙasar ta Najeriya, wato President Bola Ahmed Tinubu. Sai dai kuwa a martanin gwamnatin tarayya ta maida wa ƙasar ta Amurka martani da cewa su suna iya wayin ƙoƙarin su domin ganin sun kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro a ƙasar ta Najeriya, kuma waɗannan kalaman da gwamnatin ƙasar ta Amurka ta yi samsam ba gaskiya ba ne kuma bai dace ba. A wannan shekara ta 2026, kotu ta sake yankewa Shehu Abdul Jabbar hukuncin kisa biyu bayan wanda aka yanke masa a tun 15 ga watan Disamban ɗin shekara ta 2020, shekara ta 2000 da wato 22, a tun mulkin tsohon gwamnan jihar Kano, wato Abdullahi Umar Ganduje. A wannan dai shekarar gwamnati ta sake yankewa a Shehu Abdul Jabbar hukuncin kisa a cikin garin Abuja. Idan za ku tuna dai, tuni gwamnatin jihar Kano ta gama ɗauke Shehu Abdul Jabbar daga gidan gyara halin jihar Kano zuwa babban birnin tarayya Abuja, wato gidan Kuje, gidan gyara hali da ke cikin babban birnin tarayya Abuja na Kuje. A lokacin da gwamnatin jihar Kano ta bayyana sakamakon yadda wato matsalar rashin, sakamakon yadda a gurin wa wannan wato gidan gyara halin ya kasance babu tsaro mai ƙarfin gaske, shine dalilin sa ta ɗauke shi daga wannan gidan gyara halin da ke cikin jihar Kano zuwa gidan gyara halin da ke wato Kuje na garin Abuja. A 15 ga watan Disamban ɗin shekara ta 2025, wata kotun shari'ar musulunci a cikin jihar Kano ta gama yankewa Shehu Abdul Jabbar hukuncin kisa biyu bayan kalaman da yi na cin fuska da kuma ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda har sai da ta kai aka yi muƙabala da shi domin ya kare waɗannan kalaman da yi, amma kuma kash, shi Shehu Abdul Jabbar ɗin ya cutura, ya kasa kare kansa da hujjoji akan wannan muƙabalar da aka yi da shi. Hakan ya sanya kotun shari'ar musulunci a jihar Kano ta gama yanke wa Shehu Abdul Jabbar hukuncin kisa, duk da cewa dai gwamnati bata zartar da wannan hukuncin ba kuma ba a yanke masa hukunci ba. Shine dalilin sanya har aka ɗauke shi daga jihar Kano zuwa garin Abuja, wato gidan gyara halin da ke Kuje. Jam'iyyar haɗaka ta ADC ta ƙaddamar da gagarumar zanga-zanga a cikin babban birnin tarayya Abuja akan ƙudurin wato hukumar zaɓe na INEC na yadda take yunƙurin ta juya musu jam'iyya ta koma kamar ba wata jam'iyya mai 'yanci ba a cikin ƙasar ta Najeriya.
Duk da cewa ita a wato hukumar INEC, wato hukumar zaɓe ta ƙasa, ta kafa hujja da cewa fa ita ta yi haka ne sakamakon yadda jam'iyyar haɗaka ta ADC ba ta bi doka ba, kuma ba ta bi doka yadda ya dace ba wajen naɗa wato shugaban jam'iyyar haɗaka ta ADC, wato David Mark. Gagarumar zanga-zanga da jam'iyyar haɗaka ta ADC ta gudanar a cikin garin Abuja, wanda ya ta samu halartar manya-manyan jigajigan 'yan siyasa a Najeriya, kama daga Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Aminu Tambuwal, Atiku Abubakar, Peter Obi, David Mark da sauran manya-manyan jigajigan 'yan siyasa a sassan Najeriya, kudancin arewacin Najeriya, arewacin Najeriya da kuma arewa maso gabas da kuma kudu maso gabas. Zalika gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana ba zai taɓa kasancewa yana mai sauraron umarni daga tsohon gwamnan jihar Kano, wato kuma jigo a jam'iyyar ta APC, Abdullahi Umar Ganduje. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa ba zai kasance yana sauraron umarni ya kasance wato ɗan anshin shata ga wato tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje. Shi ma yana da gashin ya kai gashin kansa, kuma ya wuyansa ya isa yanka. Don haka ba zai kasance na yin biyayya da umarnin tsohon gwamnan jihar Kano Abba, wato tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ba. Hakan ya sanya takun saƙa ke ci gaba da faruwa, kuma rikicin jam'iyyar APC yake ƙara ƙamari a cikin jihar Kano. Bayan da shi gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ƙi yadda ya yi biyayya, ya miƙa wuya, kuma ya saurari umarni daga tsohon gwamnan jihar Kano, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. Kuma zalika ƙasar ta Amerika ta lissafa wasu jihohi wanda ta bayyana waɗannan jihohin sun kasance jihohi ne mafi hatsari, don haka 'yan ƙasar ta su kiyayi zuwa waɗannan jihohin. Ƙasar ta Amurka ta lissafa jihohi har guda 23 daga sassan arewacin Najeriya da kuma sassan kudancin Najeriya, a inda gwamnatin jihar, wato gwamnatin ƙasar Amurka ta gargaɗe 'yan ƙasar ta da kada su kuskura su je waɗannan jihohin, domin zuwa waɗannan jihohin ba ƙaramin riski bane, ba ƙaramin tashin, ba ƙaramin abin nan sadaukar da rayuwa bane. Amma shi me za ku ce game da waɗannan kalaman da gwamnatin ƙasar ta Amurka ta yi akan gwamnatin ƙasar tamu ta Najeriya, duk da cewa gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta fito ta kare kanta? Mu jira yanka comment section. Kar ku manta akwai mana liking, kuma na sharing, kuma na subscribing, domin hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku cikakku makamancin irin waɗannan labaran. Mun gode. Kar ku manta da Allah ku mana liking, kuma na subscribing, kuma ku yi mana sharing idan so samu ne.